Sunana Munir Yusuf Asalafi daga jihar Kaduna, kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan jam'iyyar ADC wacce za ta karɓi mulki a shekara ta 2027 insha Allah.
To, ka ce wanda za ta karɓi mulki, duk da ka ce insha Allah, mutane na ganin fa ai jam'iyyar ADC ma ina take balle kuma har ta karɓi mulki. Har 'ya'yan jam'iyyar PDP ma ba sa ɗaukar wai jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyya.
To, ɗan jarida, yanzu misali in ka ce 'ya'yan jam'iyyar PDP ba sa ɗaukan ADC a matsayin jam'iyya, sai mu ce maka su waye a PDP? Domin kuwa duk wani ɗan PDP a yanzu a wannan lokacin bai da burin da ya wuce ya ga jam'iyyar ADC ta cimma nasara, sai dai wasu mutane da suke da shaguna wanda suna ganin ADC ta zama musu barazana wacce za ta yi sanadiyyar rufe shagunansu. So ina ga su kaɗai suka rage a jam'iyyar PDP wa'inda suke sukan ADC. Don in ka kalli tafiyan ADC, musamman a nan jihar Kaduna, kaso 60 na 'ya'yan jam'iyyar ADC ai daga PDP suka fito. Kuma wannan ƙalubale zan baka a matsayinka na ɗan jarida. Yaushe rabo ka ji jam'iyyar PDP ta yi wani taro? Amma kuma idan ka je taron jam'iyyar ADC, in dai ka saba zuwa taron PDP a baya, to yawancin idanun da za ka gani 'ya'yan jam'iyyar PDP ne a jihar Kaduna.
Ka ce rufe shaguna, me kake nufi da masu tsoron rufe shaguna?
Eh to, ai ita siyasa kaman kasuwanci ne. Akwai masu jari, akwai kuma masu kula da jarin. Misali kasuwa. Ai akwai mai jarin wanda shi capital ɗin nashi ne. Akwai kuma 'ya'yan shago. Idan yau hukuma ta ce ta rufe kasuwan, kaga za a maida ma mai jari jarin shi, shi kuma ɗan shago ko dai ya nemi wani shago ya ci gaba da kasuwanci ko kuma ya canja sana'a. To su wa'innan da suke sukan ADC daga PDP, ai shagon su ne suke tsoron ka a rufe. Shine maganan shagon su, ma'ana inda suke ganin suke amfana. Idan aka ce yau babu PDP, to babu inda za su amfana a kallon su, tunda daman lissafin su ba wai al'umma bane a gaba, a'a, su me za su samu.
Ba
ba wai al'umma ba, a'a, shine kawai. Ai a yanzu a wannan lokaci duk wanda yake yin abu dan al'umma da kuma kanshi, misali tunda a siyasa akwai interest ai. To amma zaka kalli maslahan al'umma. To duk wanda yake kallon maslahan al'umma a wannan yanayi, tsakani da Allah zai supporting ADC ne ko da ko yana wata jam'iyya. Saboda in muka ɗauki jam'iyyar PDP a yanzu, ai babu ita ma kwata.